Amerika tana yaudarar Iran. Akwai wani babban kuskure da Amerika ta tafka kafin harinta na 28 ga watan Fabrairun 2026. Duk da cewa a yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin gyara wannan kuskuren nasu a ɓoye. Idan kana da ido za ka gani, amma idan ba ku gani ba, bari na karkaɗe maka hazan da ya hana ka gani. Babban abin mamakin shine yadda Iran take nuna kwata-kwata ita bata san ma abin da yake faruwa ba, ko kuma mu ce tana wasa da hankalin maƙiya ne domin ta yaudare su. Mun ji labarin Amerika ta janye dakarunta guda 5,000 daga ƙasar Jamus. Sai dai mun gaza fahimtar cewa wannan ba shine ƙarshen ƙungiyar NATO ba. Wancan bigidajen na yamma ya fito ya faɗa ƙarara cewa ƙasar Jamus ta ƙi taimaka musu akan yaƙi da Iran. Saboda haka, lokaci ya yi da Turai za ta fito ta kare kanta. Amerika ta gaji da ɗaukan nauyin dakarun da ba za su iya fitowa su kare buƙatunta ba. Don haka, janye waɗannan dakarun saƙo ne daga Putin a daidai lokacin da Iran take miƙa buƙatar zaman lafiya daga diflomasiyya. Kuma tana miƙa buƙatar ne fa ta ƙarƙashin ƙasa ga Pakistan. Haka ake so a daidai lokacin da kuma ƙasar wancan bigidaja take shagaltar da duniya wajen sayar da makamai na dala biliyan 8 da miliyan 6 ga ƙawayenta irin su Qatar da Kuwait da Dubai. Ƙasar wancan bigidajen fa tana gyara kuskuren da ta yi a harin farko. A lokacin sun mayar da hankali ne wajen kare Isra'il, a inda suke tunanin faɗan fa tsakanin su biyu ne kawai. To amma yanzu sun gane cewa matuƙar suka sake taɓa Iran, to dukkanin kafatanin ƙawayensu za su zama target. Shi yasa suka raba wa kowa makami yanzu, kuma sun yi rabon ne fa gaba ɗaya yankin kafin su saka bom. Sai da ku ‘yan hau. Matuƙar kana da shirin zuwa Gabas ta Tsakiya, to ka tsaya tukunna, domin ƙura tana shirin tashi wadda ba a taɓa ganin irinta ba. Babban abin da yake bani tsoro shine ko Iran tana ganin wannan wasan kuwa? Amma fa za ta gani don a ankara suke. Idan junansu sammako, to su a tafe suka kwana. Matuƙar aka sake samun wani hari, to tabbas ba zai zama irin na baya ba. Domin Trump ya ƙi amincewa da sabuwar buƙatar Iran ta zaman lafiya, a inda yake faɗa musu kada su taɓa tsammanin easy way out a cikin wannan takun saƙa. Shi fa Trump ba wasa yake ba, janye dakarun yaƙin da ya yi na ƙasar Jamus alama ce ta cewa da ke nuna kai alama ce da ke nuna yana share filin fagen yaƙin. To a zuba a gani. To fa duniya tana dab da wani babban sauyi. Allah ya mana maganin ku. Ya Allah, mutanen nan kafi ƙarfinsu, su kuma sun fi ƙarfin mu ya Allah. Ya Allah, kai mana maganin su, ya Allah, kar ka bar su da iyawarsu akan mu ya Allah. Sannan wai shin kun yarda abin da Trump yake faɗa cewa na zai shafe Iran daga taswirar duniya zai aikata?
Jama'a, kullum America rasa matsayinta take na zama super power a duniya. Ban sani ba ko kuma kun lura da irin haka. Sannan kuma ga misalai da dama da zan kawo muku za su tabbatar muku da cewa a halin yanzu fa duniyan nan da muke ciki babu super power, ko kuma a ce super power ta ƙwace da ƙasar Amurka ta koma wata ƙasa. To amma menene hujjoji ne kadai za su iya tabbatar da waɗannan maganganu guda biyu? Ko dai a ce babu super power, ko kuma akwai super power amma ba Amerika ba ce. A halin yanzu gabar da ake ciki a satin nan, ƙasar China ta bijire ma umarnin ƙasar Amurka na cewa ta daina hada-hada da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sannan kuma ƙasar China ta mai da mummunan martani, ta ce ba za ta daina sayan mai na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Ƙasar China sannan kuma ta tura gargaɗi zuwa ƙasar Amurka na cewa ba za ta taɓa juya ma Jamhuriyar Musulunci baya ba duk halin da Jamhuriyar Musulunci ta cika. To a halin yanzu abin da nake so in tambaye ku a nan shine, bayan an yi wancan magana, shugaba Donald Trump ya tabbatar ma da cewa ya kakaba ma ƙasar China harajin kaso 25 a kayanta, wato 25% tariff. Ƙasar China kuma ta yi biris, bata damu ba, ta ci gaba da sayan mai zuwa wurin ƙasar Wato Jamhuriyar Musulunci. Kai, in gaya muku wata magana, a halin yanzu man da ake saye ga baki ɗaya a Asiya, cikin kaso 100, to kaso 80 ƙasar China take sayen shi a hannun kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran. Wato man da Jamhuriyar Musulunci take hitarwa zuwa Asiya, cikin kaso 100, to kaso 80 China take sayen shi a halin yanzu. Kenan dai ba a ji maganar Donald Trump ba. To sai Donald Trump ya sake dawowa ya ce yanzu zai kakaba ma wato ƙasar China harajin kaso 100 a wannan lokacin. To menene harajin kaso 100? Idan da ana karɓar ₦10,000 a duk wata gangan mai ko kuma wasu kaya ƙasar China da za su shiga zuwa wato ƙasar America, ko kuma duk abin da za a sayar daga ƙasar America a kai shi China, idan za a karɓi harajin ₦10,000, to yanzu tunda an ninka shi kaso 100, kenan za a rinka karɓar ₦20,000 kenan. Times 2 ɗin abin da ake karɓa shine an ninka haraji 100,000. To a halin yanzu ƙasar China ta ƙara hituwa da wani martani, ta ce ko da me zai faru ba za ta daina haɗaka da cinikayya da ƙasar Iran ba. Sannan abin da za ku duba shine ƙasashe fa yanzu na Asiya da yawa suna saye da sayarwa da ƙasar Iran na mai har yanzu, duk da cewa akwai blockade wanda isa Iran ba ta iya shigar da mai da sauran sassan duniya. Wancan satin na baku wani labari mai kaman wasa wanda na ce muku Pakistan ta buɗe bodar ƙasa saboda ƙasar Iran ta fitar da kayanta, wanda na ce muku a cikin ƙasa da mako ɗaya Jamhuriyar Musulunci Iran ta fitar da kwantena sama da 3,000 ta ƙasar Pakistan. Kenan da a ce ita Amurka ita ce super power, wannan abun ba zai faru ba. Sannan kuma dole idan ta yi magana a duniya, ƙasashen duniya su saurare ta. Sannan babban abun da ya fi zama cikas da illa ga ƙasar Amurka shine yunkurin janye dala Amurka wurin hada-hadar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa da wasu ƙasashe ke a halin yanzu. Tun dai kun san ƙasar China ta dakata. Ƙasashen BRICS gaba ɗaya sun miƙo ƙudurin cewa ya kamata a dakatar da kuɗa da dalar Amurka ga cinikayyar ƙasa da ƙasa har sai an ci gaba da amfani da wato kuɗin yuan na ƙasar China. Kenan za a yi dala Amurka kishiya a kasuwar duniya a halin yanzu. To kenan wannan ma yana ƙara tabbatar da cewa zaman ƙasar Amurka wato super power a duniya yana da barazana a halin yanzu, yana tangal-tangal. Misali da zan ƙara baku na gaba shine yanda Tarayyar Turai ta juya ma ƙasar Amurka baya a yaƙin nan da ake da Iran, yanda NATO suka juya ma ƙasar Amurka baya a wannan yaƙin da ake da Iran. Wannan ya ƙara tabbatar man ni cikin raina na cewa duniyar mu a halin yanzu babu super power, ko kuma idan dai har akwai super power, to ba ƙasar Amurka ba ce. Daga ƙarshe, misalin da zan buga muku anan shine me yasa lokacin da ƙasar Amurka ta yi yekuwa zuwa ƙasashen duniya da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a buɗe mashigin Hormuz da ƙarfi da yaji, ƙasar Spain ta hito ta ce ba za ta je ba, Germany ta ce ba za ta je ba, sannan duka ƙasashen duniya suka ce ba za su je ba, har da munafukan ƙasashen Larabawa wanda suke taimaka ma ƙasar Amurka a wannan lokaci. To jama'a, ina so in tambaye ku da ƙarshe, shin har yanzu Amurka ita ce super power a duniya? Sannan kuma kuna ganin babu tangal-tangal a zaman super power Amurka a duniya a halin yanzu? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu da kuwa inda muka saba haɗuwa, wato comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Babban kamfanin dillancin labarai na ƙasar Amerika, wato CNN, sun fito ta rahoton da sakataren yaƙi na ƙasar Amerika, wato Pete Hegseth, ya ba wa majalisar dokoki cewa aƙalla Amerika ta yi asarar dala biliyan 25 a yaƙin da ta yi a Iran. Ba iya CNN ne suka fara ƙaryata wannan rahoton ba, Foreign Minister Abbas Araghchi ya ƙaryata wannan rahoto, sannan akwai wasu gidan jarida da suka yi analysis, su ma sun ƙaryata wannan rahoto, sannan Al Jazeera ma sun yi analysis, sun ƙaryata wannan rahoto. To hakan ne ya ja hankalin babban gidan jaridar ƙasar America, wato CNN, su ma suka fitar da rahoton cewa aƙalla iya jirage kaɗai, America ta yi asarar sama da dala biliyan 25. Sannan ta ce akalla America tana da military base kwara 25 a yankin maganar kasuwanci ma za ta rage ƙarfi a kan ɓangaren kasuwanci, saboda waɗannan military base ɗin suna taimaka mata. CNN ta ce cikin ma ba a saka lissafin embassy embassy na ƙasar America waɗanda an ka bambame da waɗanda an haƙo ne ba, cikin ba a saka lissafin kamfanoni da an ka bambame ba. Amma yanzu idan muka yi lissafi duba da lissafin CNN, CNN ta ce America ta asarar sama da dala biliyan 25 a iya jirage kaɗai, so mu sa biliyan 30. Sannan ta ce America za ta kashe sama da dala biliyan 40 zuwa biliyan 50 a sake gina military base. Kaga a bashi dala biliyan 50, ya kama biliyan 80 kenan. Ina magana embassy, ina magana kamfanoni? Sannan kada ku manta, Iran ta kai wa USS Gerald Ford mummunan hari wanda
Allah wadaran naka ya lalace. Jama'a, duk irin ƙarfi da yawan ƙasashen musulmai na duniya, wai South Africa ne kawai ta iya bugar ƙirji ta kai ƙarar Isra'ila akan irin kisan kiyashi da take wa mutanen Gaza, da irin sawa karnuka su yi wa maza da mata fyaɗe, da irin kama ƙananan yara maza da mata da sojojin suke yi suna kai su ɗakunan suna masu fyaɗe, wanda yake sanadiyar mutuwar wannan ƙananan yara, da irin kisan mummuke da settlers, wato wanda su sojojin suka je suka kai suka ba su garuruwa. Kamar kai ne yanzu a zo kawai sai a ce wannan gidanka ne, kawai sai a ce wannan Isra'ila ya zama nashi, sai a kore ka. Su ne settlers kenan. Da irin kisan mummuken da wannan settlers ɗin suke yi. Wai sai ɗazu na gani ƙasar Spain da Italy sun yi join akan za su taimaka wa ƙasar South Africa akan su haɗu a tabbatar da wannan ƙudiri kuma a hukunta ƙasar Isra'ila. Amma duk sauran ƙasashen musulmai sun yi shiru. Wai yaushe ne shugabannin ƙasashen musulmi za su farka? Yaushe ne talakawan ƙasashen musulmi za su farka su kori shugabancin zalunci da shugabancin da ke ɗaurewa zalunci gindi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimake ku South Africa, Allah ya taimake ku Italy, Allah ya taimake ku Spain akan tsayawa da kuke akan adalci, akan ƙoƙarin da kuke na tsayawa akan an yi adalci ga al'ummar Falastinu waɗanda ba su je ba su gani ba ake musu wannan zalunci, kuma duniya ta yi shiru ko magana ba a sanyi. Dan Allah ku dinga yin sharing, ɗan uwa musulmai ku ne uwansu.
Mujtaba Khomeini, jagoran musulunci na duniya na yanzu, ya kira shugaban daular Larabawa a waya. Shugaban United UAE ya kira shi a waya, ya jaddada mashi cewa ya sani wallahi duk ƙasar da ta kuskura ta ba Amerika sansanin soji, sansanin sojin Amurka suka kai mata hari cikin Iran, to za su mai da martani da gaggawa kuma mummunan martani. Ba za su kakkauta ba wajen rushe wannan ƙasan. Dan Allah dan Annabi ku gaya man menene laifin Mujtaba Khomeini akan wannan gargaɗin? Menene laifin Mujtaba Khomeini akan wannan gargaɗin da ya ma shugaban daular Larabawa? Ya jaddada mashi cikin wata murya mai firgici da ban tsoro, ya jaddada mashi su kuka da sanin cewa muddin duk wani sansanin sojin Amurka da ya kawo masa hari cikin Iran, za su bibiyi su ga sansanin sojin nan daga ina yake, harin nan daga ina yake. Muddin suka samu ƙasan da take da alhakin wannan harin, to za su maida mata martani kuma mummunan martani. Wannan shine.
Gidan talabijin babba na ƙasar Amurka da ake ce ma CNN ta ƙaryata bayanan jagororin gwamnatin Amurka. 'Yan majalisar wakilai na Amurka lokacin da suka zauna jin bahasi akan harkokin yaƙi da kuɗaɗe da ake kashewa akan wannan yaƙin, wanda shi jagoran yaƙin na ƙasar Amurka, sakataren harkokin yaƙi wato Pete Hegseth, yake cewa Amurka ta yi asarar dala biliyan 25. A binciken da CNN ta yi, wanda ta ɗauko bayanin da Al Jazeera ta yi, ta ce a asaran sama da dala biliyan 25. In ka ce za ka ɗauki kuma ɓangaren military bases wanda Amurka tana da kusan 25 a yankin, aƙalla guda 15 sun lalace gaba ɗaya, sai dai a gina a sababbi. Aƙalla kuma guda 10 za a yi musu gyara kusan kashi 60 a matsayin kaman ginawa ma aka yi. Take cewa a tsarin da ake ciki a yanzu, wannan military bases ɗin kawai sai in kafin a sake gina sababbi. In kuma Amurka ta ce ta bar su ba za ta gina sababbi ba, to ta faɗa a harkar tsaro a duniya. Saboda me? Yana taimakon ta wurin leƙen asiri na cikin gida na ƙasashen da harkokin tattalin arziki nata na cikin gida da ƙasashen duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. To amma a yanayin yadda ake ciki, CNN ta dai ƙaryata batunsu, kuma ta ce idan ka je ka duba, banda ofisoshin jakadancin Amurka da aka kai hari aka lalata su, su ma gyara ne yana cikin harkokin yaƙin, da wasu kamfanoni na gwamnatin Amurka da harkokin kasuwanci da Iran ta kakkai hari ta lalata su, duk ba a ma sa kuɗinsu a ciki ba. To ma'aikata.